Daga taurarin.
Baƙi daga taurarinmu na daban a cikin al'umma, sarakai ko malamai da suka yi shuhura ba aibi.
Shirin daga taurarin.
Mahukunta ko 'yan siyasa da ilahu yawa baiwarsa suka zam fitilun al'umma, san furga dukan mai dubi.
Shirin daga taurarin.
Mu rabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukannin ƙalubale.
Shirin daga taurarin.
Mai girma Muhammadu Kiruwa shi muka tsayar shugaba, don shi muka je, ba mu damu ma da kujerun namu ba. Allah ji kan Sale Bayeri.
Amin.
Sun tsaya, ya tsaye da wani something ɗan jirga, ko yana nan da rai ko ya mutu, wallahi ban sani ba, daga Kaduna. Haka shi ma ya ɗauko 20,000, ya ce duk cikin mu ba wanda ya kashe kuɗi irin ta.
Allah.
Ta tara. Kuma na nemi kuɗin a lokacin saboda na san harkar delegate a harkar siyasa.
Tun da ke kin yi siyasa.
Yawwa. To wallahi na tafi tsayin daka, ya ce a bata tak ta je, ita ma delegate ce, a yi komai da ita. To a nan muka tsaya, Allah ya taimaka, aka zaɓi Kiruwa da Baba Usman, wanda yake yau shine shugaban Miyetti Allah na Najeriya. Saboda haka shekara ta dawo sai na ga an yanko min fom na mataimakiya. Waccan ta janye, ta samu karaya, ba za ta iya yawo, ga shekaru. Sai aka ɗauko wacce ta ba maruko wai ta zama shugaba, in zama mataimakiyarta. Na ce a'a, a banda shugabanci na na Kano, ba su gaji da ni ba.
Shikenan.
Kiruwa ya taso izo da kanshi da makarrabansa, suka yi ta ban haƙuri. Suka ce Kano ta wuce mu yi mata haka, aikin fitar da mu kunya a gaban mai alfarma, ke ce yar takara. To a wannan shekarar na je aka yi zaɓe, duk cikinsu har mazan na fi su ƙuri'a.
An nuna miki ƙauna.
An nuna min ƙauna. Ƙaunan nan kuma har yau ita take tafiya, domin jihohin Najeriya 36, Abuja da bakwai, wallahi babu wata jihar da za ka je ka yi magana ta, ko kuma ni in yi waya ko a bugun waya ka ji wata magana marar daɗi.
Allahu Akbar.
Alhamdulillahi. Duk kuma exco da muke tafe da su tun daga wancan tenuwa, yanzu gashi na koma na biyu.
To, kin koma na biyu.
Na koma na biyu.
Shi ma zaɓen aka yi ko kuma
Zaɓe aka yi kuma da ƙyar da mun sha wahala.
Me ya faru? Ko za ki ba mu labari?
Yan boko sun shigo, abin da na fara faɗa.
To.
Yanzu sun san darajar ƙungiyar. Sun shigo suna son bayan su ma karɓe ta. Ashe an rushe ƙasa, an rushe jiha, an rushe local government.
To.
A sake sabon kundin tsarin mulki, a zo a yi zaɓe, a sake shugabanci. To kalmar da ban ji daɗinta ba, na jajirce.
Haka.
Na ce sai na ga abin da ya tura buzu naɗi. Sai suka ɗauko ce wai Miyetti Allah ta fi ƙarfin a ce jahilai na shugabantarta shekara 40 da wani abu.
To.
Miyetti Allah.
Shekara 40 da wani abu ana yi, ba a samu matsala ba sai yanzu.
Kuma wai Miyetti Allah ya kyautu a ce wanda zai zama shugabanta na ƙasa yana da digiri. A gaban mai alfarma na ɗaga hannu na ce na san a Najeriya nan tun Yakubu Gowon na san shugaban ƙasa har zuwa yau, gashi an zaɓi, za a zaɓi zaɓe na ƙarshe na yanzu a rayuwata, ban san gaba ba. Amma ina kyautata zato wanda ake tunanin aka fi so a zaɓa ɗin, wanda kuma Allah ya zama shi ɗin aka zaɓa. Na ce ana bincike takardunsa na firamare ko sakandare, ba a gansu ba. Banda Umaru Musa Yar'Adua, babu mai digiri a shugabannin Najeriya.
Lalle ka ne makaranta.
Duk sakandare Yawwa.
Sai dai karatu na soja.
Na ce to kuma dai har na faɗi marar daɗi, daga baya na dinga ladama.
ake
Na ce mutum idan Mungo Park ne ya haife shi don boko, ko kuma idan ya ce kak dictionary na zuba, in ya shugabanci Fulani ba zai musu turanci ba.
Ba zai musu turanci ba, don ku ba shi suke
Ba za ka shiga jeji da jiniya ba, da Fulanin da shanunsu guduwa za su To na menene burgewa a turanci ne?
Gudu za su yi su barka. Babu. To, haka kika faɗa.
Haka na gaya musu. Na ce to mai alfarma ka cece mu, magana ta guda ɗaya. Tun da an kafa kwamitin zaɓe, dan Allah dan annabi a zo a yi zaɓe, kaka jawo mana Najeriya a yi ta zagin mu har tsuntsaye masu dinga kashi a kanmu. Don aka rushe wannan kundin tsarin mulki, aka rushe shugabanci, an kafa kwamitin zaɓe, za mu kai ƙara. Za a ce babanmu muka kai ƙara. Abun kunya ne. Wallahi yanke take ice an gama. Gobe da ku da kwamitin zaɓe ku da haka yi ƙirga mu da wani da wani da wani da wani. Ku zo gobe. Muna zuwa, ka san me yayi?
Ya ce, "Hajiya, buɗe mana taro da addu'a."
Ayye.
A wurin.
Magana ta shige shi.
Magana ta shige shi. Na kuma yi addu'a. Na ce kuma banda darajarka, kafin in yi addu'ar na ce waɗannan mutane da suke son su karɓi ƙungiyar ba 'yan ƙungiya ba ne. Ba su shiga Miyetti Allah ba. Wallahi da ba za mu zauna da su ba, amma alfarmarka da darajar gidanku dole mu zauna da su. To fa a wannan kalmomin shine suka wahalar da mu, aka kafa kwamitin screening, sai da muka yi sawu tara Abuja. Har da gwajin ɗan drugs. Kamar muna shan ƙwaya.
NDLEA.
Eh, muka biya kuɗi, muka biya kuɗi aka gwada fitsari. Muka yi ta zuwa screening. Aka gama aka ce mu je mu yi maslaha, mu bar wa 'yan boko. Muka ce kuma ba mu yadda ba. Line up biyar ne ko shida muka yi. Amma Allah cikin hukuncinsa, line up ɗin nan namu mutum ɗaya bai faɗi ba, mu 23. Dukkanmu muka Mu dai jahilan dai.
ci. Ku dai da ake ga ba 'yan bokon ba.
Haka dattijawa suka dinga rawa. Jahila ta kada 'yan boko, tsohuwa ta kada 'yan mata. To alhamdulillahi, abin da nake so da 'yan uwa haƙuri da kwatanta gaskiya.
Haka. To Hajiya.
Na'am.
Lalle kam mun ji takaitaccen tarihi gwargwadon hali.
Haka ne.
Kuma na san wanda suke jin labarin Hajiya Aisha Muhammad Abubakar ko Aisha Muhammad Tarauni, kamar yadda aka fi faɗa, za su san wace ce yau.
Gaskiya ne.
Sai dai Hajiya.
Na'am.
Gashi yanzu ku ne shugabannin nan na Fulani.
Na ƙasa.
Na ƙasa baki ɗaya. Kuma ga abin da yake faruwa a ƙasan nan.
Haka ne.
Wanda sunan Fulani yanzu wani ma idan ya shiga guri baya so a ce masa Bafulatani.
ba zai ce Sai irinmu masu mark.
Me ya kawo haka ne, Hajiya?
Madalla. To, ka san Bahaushe yana wata kalma, ƙaramin sani.
Ƙuƙumi.
Ƙuƙumi.
Haka.
A rashin ilimin da ake gaya mana ba mu da shi ya yi tasiri.
Haka.
Amma ni a ƙashin kaina da iya nawa tunanin na ba ni da boko. Tunda alhamdulillahi na yi Arabic ɗan daidai gwargwado.
Haka.
Akwai hikima da ake ce hikiman mai wayo, idan ya zo gindin ɗinya ya hango biri, sai ya kore shi. Birin nan ɗinyan ya zo sha. To kuma shi ma fa ita zai sha.
Wayon a taɓa.
Wayon a taɓa.
Aka kori kare daga gindin ɗinya.
Yawwa, to biri aka kora.
To.
Wannan biri ne domin shi ɗinyan a ya zo sha shi ma. Akwai wasu dai daga ƙarƙashin ƙasan nan, Allah masani, da suke son yaƙar Fulani da yaƙar Musulunci.
To.
Domin ya kyautu yanda aka samu ‘ya'yayenmu marasa ilimi aka dinga ba su ƙwaya, har aka ba su bindiga, har suka zauna a jeji, har suke harkar wannan ta kidnappers, ana ba su waɗannan miliyoyi. Ka rasa idan kuɗi kake so, ran da aka ce an baka miliyan 100, miliyan 50, ya kamata in jari ne ai ka samu. In shanayenka aka kora ai ka mayar. Ka koma ka zama mutumin kirki.
Haka.
To amma duk abin da aka ce an haɗa da kayan maye, to fa ƙwaƙwalwa ta riga ta birkice.
Gaskiya.
A zahirin gaskiya, Malam Abdullahi, mun saki Allah. Don haka Allah ya sake mu. Tarbiyya daga gida ta riga ta lalace. Na son ‘ya'ya da muke da shi da kuma kashin dankali da ake yi manya akan ƙanana. A harkar siyasar Najeriya akwai ci gaba, amma ci baya
ya fi yawa.
Ci bayan ko shine ka shekara 30 kana aiki, ana biyan ka, in ka ritaya at least pension ka bai kai miliyan 10 ba. Amma yau ka zo ka zaɓo mutum ya zo ya shiga majalisa, kila a shekara ɗaya ya fi ƙarfin magana wannan miliyan 10, sai dai miliyan 100 ko miliyan 1000 da ake magana. Malala gashin tinkiya. Ka gaya min ragowa da ba za su dinga tunani a zuciyarsu ba a birkita musu ƙwaƙwalwa. Sannan wannan waya ci gaba ne a wurinmu, amma wallahi ci bayanta ya fi mana yawa. Domin yaranmu wanda ba su yi bokon ABCD ko abashada ko alif an baki, sun iya operating ɗin wayan nan, su gano abin da duniya take ciki. Waɗannan abubuwa ya gurɓata mana 'ya'ya. Ka gani mace nake ko? Amma la duk 'ya'yana yadda bata gama sakandare bata isa mallaki waya ba.
Yaron da bai gama sakandire ba, bana barin sa ya riƙe waya, saboda zai lalata masa kwakwalwarsa da sanin karatu.
Gaskiya ne.
Abin ya kawo mana bashi. To ƙauna da soyayya, yaron da bai shekara 10 ba za ka gan shi da wayar da tafi ƙarfin kwakwalwarsa. Yaya ko abubuwa ba za su lalace mana ba?
Gaskiya ne, Hajiya.
An taɓa ɗan makwabci ya dawo, wa ya taɓa wane yake kuka, ai wane ne kaza kaza, baka bincika ka ji me ya faru ba. Kila wani abu yayi na rashin kirki wanda zai ɗore har shi ma ya lalata wani. Amma ka tafi kana faɗa da makwabcinka akan wannan ɗan. Akwai irin waɗannan abubuwa da dama Da suka jawo wannan.
da suka jawo wannan.
Sannan kashin dankali da na gaya maka na fifita manoma akan makiyaya, waɗannan abubuwa gaskiya sun daɗa gurɓata mana mutane, domin duk wani hurumin da ka sani babu shi, an sayar da shi. Ka gaya min inda manomi zai zauna lafiya da makiyayi? Ba inda za ka je ka yi kiwon saniyar, an mai da wurin gona. Da yawa ni yanzu da nake gaya maka akwai 'ya'yan 'yan uwana, wallahi sun kai wajen kusan mutum 30 ko 40, tun daga ƙasar Adamawan, daga nan ƙasar Kano, wasu Jigawa, wasu Yobe, suka koma ƙasar Adamawa saboda akwai jeji. To nan ɗin ma yanzu ya gagare su, wallahi suna cikin ƙasar Kamaru. Don Allah yanzu wannan ba mu rabu ba?
Duk an siyar.
An sayar, bayan an siyar kaɗan in ka taɓa tarar da za a ci ka ta wuce hankalin abin da wannan mutumin zai a ce zai noma ko a shekaran ma gaba ɗaya. Ai zalunci ne.
Ba kaɗan ma ba.
To a can biya suke yi wata shida shida.
A Kamaru.
A Kamaru. A ɗau hoton shanunsu da hotonsu, in saniyarka ta haihu yau ka je ka yi rijista ka biya.
Da tsari. Ikon Suna da tsari.
An san karuwa ta samu. Suna da tsari, sun zauna lafiya. In criminal ya shiga ma, wallahi ba zai iya daɗewa ba, zai iya guduwa yi gaba.
Saboda suna da tsari.
To mu ma da mun zauna an yi wannan tsarin, ba abin da zai saka mutanenmu su dinga tafiya su bar ƙasanmu.
Hajiya, idan za mu tambaye ki yanzu mu ji me kike ga ya kawo wannan masifa, banda abin da kika lissafo na taɓarɓarewar tarbiyya?
Na'am.
Me ya jawo mana wannan matsala ne har Fulani suka shiga wannan harka ta ɗaukan mutane domin fansa, wato kidnapping?
Akwai sakacin gwamnati. Akwai yanda na faɗa maka na farko baya, na san gaba ɗaya ma a cutar da Fulani.
Biyu.
Kaman a kore su a ƙasar ma gaba ɗaya, ba su da amfani.
Biyu.
Na uku, son zuciyan nan da na gaya maka. Ai abin nan ya faro daga satar shanun gida. A zo a sashi shanun noma ko kuma a je garke.
Su waye suke wannan sata?
A barayin shanu da yawansu, a kowace jiha ta san barayinta.
Amma Fulani ne ko kuma? Tunda ai ana zargin cewar Bafulatani shi ya san shanu, shi ya iya sarrafa shanu.
Akwai Fulani. Akwai Fulani. Akwai Fulani. To ai kamar nan ƙasar Katsina, akwai wani da muka taɓa hira da shi makamancin wannan. Ya ce shi abin da ya sani shine idan barayin nan suka shigo, barayin shanu, in shanunka kana da shiri, kana da kafi a gidanka, ba wanda ya isa in ba wanda ya san su bai kore su. To dole su ritsa ka da bindiga, ka ba su ɗa da zai koran musu wannan shanu. Kaga shi ma ya zama daga cikin su.
Gaskiya ne.
Da yawa. To kaga irin waɗannan abubuwa duka sakacin gwamnati da nake faɗa, shekara 30 ko 25 ai ana ganin Fulani suna shigowa daga arewa nan da bindigoginsu, garke guda, ba mata ba yara, su zo dare ɗaya su cinye gonaki su wuce. Amma an tashi sai a farma Fulaninmu zaunannu da wani bai da saniya 10. Ka gani akwai sakacin gwamnati.
Bai da kuma bindigan,
Bai da kuma bindiga. Ya kyautu mutanen nan, gwamnati a ce an sa jami'an tsaro sun bi su, suna ƙasan nan ba su fita ba, an kamo su a duk inda Tun a lokacin.
Tun a lokacin.
Ba a yi ba. To yanzu kuwa dukkansu da suka dawo, kowa ya nemi bindiga, an cinye burtalin, an cinye makiyayan, kun koro shanu, kun tafi da kun je kun yi damuna inda ruwa yake da ciyawa. Rani yayi babu ruwa a wurin, dole ku dawo ku yi kudu ko? To babu hanyar.
An toshe ta.
An toshe. Su manoma mutanen karkara za su zo su tare, ba za ku wuce ba, a ita sarar ku, a ita sarar muku shanu. Ya ba za ku fito da shirin ku ba?
Hajiya, kin koro bayani mai ma'ana, mai amfani, wanda muke sa ran zai amfani al'umma ya kuma amfani mahukunta.
Gaskiya ne.
A shirin In Ka Ji Wane, shiri ne da yawa, shiri ne da muke tattauna da ire-iren ku dama domin fito da irin waɗannan muhimman abubuwa wadda kuma manya-manyan mutane na ɓangarori daban-daban, na mahukunta, na gwamnati ne, na sarakuna ne, na 'yan siyasa ne, duk suna kallon wannan shiri saboda kusan domin su dama aka yi shi.
Baban Zawa. Allahu akbar. Gaskiya ne. Haka ne. Allahu akbar.
To muna fatan wannan maganganu da ke faɗa zai kai gare su, ya shiga kunnuwansu, su ji Kuma ya zama mai amfani gare mu gabaki ɗaya al'umma.
Allah ya yarda.
To amma abin da ya sa na katse ki, ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ne yayi, kuma gashi kin koro bayanai masu ma'ana, masu amfani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haka ne.
Amma zan roƙe ki mu ɗora daga inda muka tsaya, alabashi wani makon sai a saka, domin dai mai kallo ya ji waɗannan muhimman bayanai da kika koro lokacin ya mana a wannan mako.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Saboda haka yanzu kam a madadin ke Hajiya Aishatu Muhammad Abubakar Taroni da kika bakunce mu a wannan mako, a shi Abubakar Jau da ya haɗa mana wannan hoto, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.
Shirin daga taurarin.
Baƙi daga taurarinmu na daban a cikin al'umma, sarakai ko malamai da suka yi shuhura ba aibi.
Shirin daga taurarin.
Mahukunta ko